Girma Nana kin kai matsayin da dole sai dai kallo. Ya tabaraka sarkin da bai daɗa ko mata, kai kaɗai ne kaɗayanta kuma ka ƙajalita, kuma kayo jinsin maza kana kai kai mata, sai ka ƙagi wani jiki da ka kyautata surarta. Nana ce ba wata ba, su farta yau zan duba, rabbi ya yi zaɓen na ganta ƙarshen kallo. Ya Nana, ya Nana. Dubu dubu na salati ƙarai wa ma'aiki, wanda ba adadi a gare shi khairul khalqi. Sassabai na rasulina maza kun yaƙi, har da ahalil baiti na annabi sirrin aiki. A kai ni ba dan ni ba fadar ƙofar tuba, na kirari a gare shi shugaba sha kallo. Assalamu ala na Fatima Zara'u, mai cikakken matsayi maɗan farar kurama'u. Na dan annabi ki ban ya cikin shurafa'u, a raya ruhi na ya rayu da ke haura'u. Liɗifin ki bai yanke ba, ki bani ba zai faku ba, idun dare zai shuɗe da alfijir ya bullo. Ya latifa wallahi ni na ƙaunar ki, in sani ƙaunar da na yi wa annaba abbanki. Kar ki bar na a ko da yaushe, ki bar na anaki, ki kau da nisan tafiyar ki ƙara yi min taraki. Ummu abi haki duba sai ya da mai haiba, batuliki mun magana ki ce ɗago kai kallo. Ni fa na shagalci da ƙaunar ki zuciya ta zozu, ko da yaushe buri na ɗaya na ji na cazu. Ni mafi rauni ne kuma sai an yi gumurzu, umma tsarin kake ruhi jasadin na ji ya canzu. Kar a fi ni muhabba na nasa na yi ta gaba, a ƙara alaƙa ta da ahalinki umma a kullu. Daidaituwarki akan mukamanki sai dai ke mai tabbataccen haske duka sirri kin ɗauki. Mabarukatil izza aziza biya ce ke, wani mukamin sai umma in ta zo ɗa haya miki. Sanyin idanun shugaba su fari da bata canzo ba, na ƙarshen zance daga jasadinsa ta bullo. Kaddara ta ce na yaba miki bacci da farke, ko da ɗarfata ainin ba rabuwar muni da ke. Kar a fi na a halarar ki mai da ni ɗan aiki, da na faɗa ruhi ya karɓa jiki ya ji take. Tafiyar da ba a fara ba, aikin ba zai kare ba, hannu ba zai kare ba tun da rana ta bullo. Nana imtihanin.
Rayuwa ta muhabba, dole ne san Fatimatu da 'ya'yanta mu duba, tunda na ji wasiyar annabi ba a ɓoyan ba. Innal mawaddati fil qurba, musa ido mi duba, mu ɗaura imanin zukatan mu kare da su ballo. Umma in karke santana kawar da kilo, arzikin su muke ci har tsirrai suka bullo. Mun riƙe zara'unan gani kuma sai kallo, dole ne mu fito mu buga tambarin sha kallo. Ba ma ki alfahari ba, mun riƙi sirri babba, da shan da rabbiya ya a zuciyar mutum ya bullo. Mai mukamomin koli ko isa da isarta, kai ado da kulawar nabi diyar annabta. Tabbatar kaka ita ce munazzifa mai tsafta, ya kira ta uwa kuma shine abbanta. Matsayinta ba zai faɗi ba, rufai ba su gane ba, sama ta yi wa manya nisa, yaro sai dai kallo. Ya kira ta da jasadinsa ta gaji da kwakwale, wanzuwar wani sirri ne da ya zo a dunkule. Nana ita ce Ummu Shurafa ‘yar mubajjali, wadda Allahu ya tsarkake cikin wani ƙauli. Akan ku ban yi shiru ba, ƙaunar ban ɓoye ba, yaushe gani zai ga abin da baɗininsa ya bullo. Mai ƙayataccen launin kyau sai Ummu Abiha, babatin tawili bi Ahmadin tashabbaha. Nana Aisha ta ce mashi kamashiha, sayyidatu nisa'il alam Ummu Abiha. Canta ba zai faɗu ba, kamalar ba ta faku ba, jannatul fari jamila kamila shakallo. Ruhi guda jasadi biyu akwai cikar tasiri, zuciyar da take ɗauke da wani kundin sirri, rayuwar da take cike da ɗimbin alkhairi, kadarin abin ya fi tafakurin ka ko kuma nazari. Biyu da bata zam ɗaya ba, ɗayan bata zama biyu ba, a zahiri shi ke baɗinin saka aka kullo. A gidan akwai na bara ana bayarwa, zahiri in kika mun baiwar ba ta fakuwa. Nana kiyaye damuwa, ki ƙara ba mu kulawa, ki ba mu sirrin haɗuwa mu samu duk gudunmawa ta mashahadi ko gaiba. Ba kwa ki ƙara mun ba, ku wanke jasadi ruhi da tsarkakar ku ya bullo. Ummu Subɗaini gare ni kin zama uwa, garkuwa ta duk naki bai cikin kuntatuwa. Masiraba kaji gidan da ake kau da kishirwa, ki sha da ni ya kausaratil barakati na ya hawa.
Umma ba dan ni ba, dan Hassanain da shugaba a yassare komai gare ni, umma kina kallo. Ya nana, ya nana. Nana mai kairin la'ana ne ke gaida ki, kai ni can sahun gaba farfajiyar nan taki. Masarautar annabi ki shigar da ni ta kowane yanki, arzikin ku a kai ni Madina cikin shabbaki. Cinikin da na yi riba, makiya ba sa cin mini ba, ki sanya dafa in ki gare ni sanda duk suka kullu.